الرجيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 14 da watan 5 shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 16 da watan 11 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan kuma a cikin Suratin Nisa, inda za mu tashi a aya ta 10. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan sura, darasinmu na 116 a cikin wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa, a kowace rana ta Lahadi ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar da ake kamawa a wannan garin Tawa, 99.5, wanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi da kuma 'yan gidan rediyon gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. Waɗancan kuma 'yan gidan rediyon, Allah ya ƙarfafe su a cikin ayyukansu, Allah Maɗaukakin sarki ya muna muwafaƙa gaba ɗaya. A satin da ya gabata mun fara tafsirin wannan aya ta yusikumullahu fi auladikum, inda muka tsaya bayani akan abin da yake da alaƙa da ilimin gado. Me ake ce ma ilmul fara'id ko kuma ilmul mawaris ko kuma ilmul miras? Daga nan kuma muka yi bayani akan ababen da suke da alaƙa da mamaci. Da an ce mutum ya rasu, wace ababe ne suke da alaƙa da shi? Muka yi bayani akan waɗannan ababen ɗaya bayan ɗaya. Daga nan kuma muka yi bayani akan yadda ya kamata a kula da wasiyan mamaci ko kuma bashinsa. Duk da cikin aya za mu ga an fara gabatar da wasiya akan aya, amma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da fara biyan basussukan da ake bin mamaci kan da a yi zancen wasiyarsa. Don haka waɗansu suna can suna tunanin ya za a yi abun na wani bayan ya rasu, waɗansu kuma suna can suna tunani akan wa yake biyarsa bashi. Saboda hadisi ingantacce cewa wanda ya rasu ana allake sa sai an biya masa bashinsa. Da haka jinkiri akan biyan bashinsa idan rahama ce kun hana sa shiga cikinta kai tsaye. Da aka fara biyan bashi na mamaci shine abin da ya kamata a fara yi. Ba sai an yi wani kwana 3 ba, ko wani 7, ko sati, ko wata, ko shekara, ba sai a yi wannan ba, shi ya kamata a fara gabatarwa.
Sannan muka yi bayani akan arkanul irs, ababen da suke rukunai na gado, a samu wanda ya mutu da kuma wanda zai yi gado da kuma abin da aka bari na dukiya. Daga nan muka yi bayani akan asbabul irs, ababen da suke sa mutum ya ci gado, wani sabubba suke sa mutum ya ci gado. Daga nan muka zo akan mawani'il irs, ababen da suke hana mutum ba zai ci gado ba, duk da gashi nasa ya rasu amma kuma ba zai ci gado ba. A karatun da ya wuce mun yi wannan bayani. Daga nan muka yi bayani akan masu cin gado da asibiti da kuma masu cin gado da farilla, wanda tun farko za a fara ba sa gadon sa da kuma wanda za su jira abin da ya saura shine za a ba su. Daga nan muka yi bayani akan cewa su wane ne suke cin gado daga cikin mazaje, sannan kuma daga cikin mata suwa suke cin gado. Muka ambaci mutum 15 wanda suke cin gado cikin maza da kuma mutum 10 a cikin mata. Daga nan muka yi bayani akan farillai wanda suke da kwai a Alƙur'ani. Muka yi bayanin cewa akwai masu cin rabin dukiya, masu cin ɗaya cikin ukun dukiya, masu cin ɗaya cikin huɗu na dukiya, masu cin ɗaya cikin takwas, ɗaya cikin shida da kuma biyu cikin uku. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya tabbatar, wanda ake ce ma ashabul furud. Daga nan muka yi bayani akan sababin ma sabkar wannan aya ta gado. Mun gani a lokacin jahiliya ba a ɗauki mata da yara ba ababen kima, ba a ba su gado, ba a ba su abin da aka samu a wurare daban-daban. Da haka addinin musulunci da ya zo sai ya tabbatar ma mace da yara duka cin gado. Wannan ba ƙaramin ba adalci ne addini yamma mata da kuma yara. Ake ba su dukiya kamar yadda ake ba manya, haka su ma za a ba su, ba a ware su ba daga cikin abin da mamaci ya mutu ya bari. Muka yi bayani me yasa ake limka ma ɗa namiji limki biyu a baiwa mace rabi. Me hikima ƙarƙashin haka? Mun ga Imamu Sabuni alaihi rahmatullah ya hikaito muna hikimomi daga cikin abin da yake sawa a addinance a baiwa namiji kaso biyu a baiwa mace rabi. Wannan ba zaluntar ta ba aka yi, hasali ma haƙƙinta ne aka bata cikakke, saboda duk dukiyar da aka ba namiji kuma za ta iya komawa ne ga wa, za ta iya koma ne ga ɗiya mace. Yau kuma insha Allah za mu tashi bayani akan littattafan da ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya ɗan bibiya don ya ɗan san masail na gado, ko kuma ya karanci waɗannan littattafai a gaban malamai, tun farawa da littattafan fiqhu na Malikiya, tun daga Izziya aka fara zancen gado, Risala, tun aka ka Askari, aka zo an Muktasar, irin su Misbahu. Duk wannan littattafan sun fara bayani akan gado. A can ƙarshe-ƙarshen littattafan ake ka irin babuka na babul fara'id. To ana so mutum ya karanci waɗannan littattafai idan yana son ya goge ya ƙware game da mas'ala ta rabon gado. Akwai littafi na Imam Sabuni wanda ya sama Al-Mawaris fi Shari'atul Islamiyya fi Daw'il Kitabi was Sunna. Wannan littafi yana a gabana a halin yanzu. Littafi na daga cikin littafai wanda suka yi keke da keke game da lamarin gado. A taƙaice ta da ɗalibin ilimi da ya karance sa, insha Allah a gaban malami, ba ya buɗe ba ya karanta a gaban malami, wannan ana ga cewa zai san ɗau wani abu ga mas'ala ta gado. Akwai littafi na Tashilul Fara'id na babban malami Usaimin alaihi rahmatullah. Shi ma littafi ne wanda ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya samu domin ya san wani abu game da lamuran gado. Akwai littafi na babban malami Muhammad Al-Mu'tamad Alallah, ya rubuta littafinsa da ya samu Al-Mu'tabar fi ilmil Fara'id, Tahlilul Masail bil Kasr al-I'tiyadi. Wannan littafin yana bayani akan tahlilul masail bil kasr. Akwai ta yadda za a zuwa rabon gado a samu alkasar cikin raba gadon da ake yi, a ga abun bai cika ba, ko kuma a ga abun dai ba haka ba ya kamata a yi al'aulu, a tattaro a ƙara mu wani, ko kuma mas'ala tana huɗu ta koma shida, tana shida ta koma 12, tana 12 ta koma 24. Ya ake waɗannan ababen masu matuƙar muhimmanci da daɗi, sannan kuma masu matuƙar sarƙaƙiya a cikin rabon gado. Sannan kuma akwai wannan su ne littafai a taƙaice wanda ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya samu, da sauran littafan da suka yi mas'aloli akan gado. Wannan a taƙaice kenan. Kenan sai mu shiga cikin bayani akan aya wadda muke akanta. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yusikumullahu fi auladikum.
Allah yana muku wasiya game da lamarin ɗiyanku, game da lamarin ‘'ya'yanku, wannan ‘'ya'yan maza ne ko mata. Da haka Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa Taysir Karimur Rahman yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wasiya da Allah yake ma ma'aifa akan ɗiyansu. Ana so ka kula da ɗan ɗanka, ka ba sa tarbiyya ta gari, saboda kai abun tambaya na game da tarbiyyar ɗan ɗanka. Haka manzo Allah ya ambata game da mace da kuma namiji, uba da uwa, a za a tambaye su akan tarbiyyar ɗiyansu a gobe kiyama. Idan ka tarbiyyantar da ɗan ɗanka tarbiyya ta gari, wannan amsa za ka samu mai sauƙi ka ba da. Idan kun baka yi haka ba, lalle za ka ga abun da Allah Maɗaukakin sarki zai maka. To da haka kenan ‘'ya'ya wanda kai ka haife su kana jin tausayin su, amma Allah ya fi ka jin tausayin su. Da haka Allah yake muku wasiya game da waɗannan ɗiyan naku. Allah yake cewa lizzakari mislu hazzil unsayni. Ɗa namiji yana da kaso biyu, mace kuma tana da rabon kaso na namiji. Wannan shine abu na farko da aka fara ambatawa a cikin wannan aya na hukuncin gado. Allah yake cewa lizzakari mislu haddil unsayni, ɗan ɗa namiji yana da rabo biyu, ita kuma mace tana da rabin sa. Wannan adalci ne Allah madaukakin sarki yama ɗiya mata, ta yadda ba su ci a lokacin jahiliya, a musulunci kuma suka dawo suna cin gado. Daga nan Allah yake cewa fa in kunna nisa'an, idan ɗiya mata ne mutum ya bari zalla, fauqa sinataini, waɗannan ɗiya matan sun fi biyu, falahunna sulusa ma taraka, suna da biyu cikin ukun abunda mammasu ta rasu ta bari ko kuma babansu ya rasu ya bari. Wa in kanat wahidatan, idan ɗiya ce kaɗai mutum ya bari guda ɗaya, falahan nisfu, tana da rabin dukiya. Wannan shine masail game da ɗiya. Kenan sai mu dawo kun mu ta ɗaya bayan ɗaya. Ana bayani na farko tun daga farkon aya ta lizzakari mislu haddil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak wa in kanat wahidatan falahan nisf. Nan bayani ake yi akan gadon da ɗiya suke samu bayan ma'aifinsu ya rasu ko kuma ma'aifiyarsu ta rasu. Mas'ala ta farko shine idan mutum ya rasu ya bar ɗan ɗa guda lak, ɗan ɗan nan ya bari ɗaya, bai da ma'aifa ba su raye, bai da mata ba ta raye, bai da wasu ‘'yan uwa, ɗan nan guda kaɗai ke gare sa, wannan ɗan ɗa ya kasance namiji, to gaba ɗaya dukiya wannan ta dawo akan wannan yaron. Wannan shine mas'ala ta farko ƙarƙashin wannan aya ko wannan gaba ta aya abinda za mu fahimta. Haka idan maza ne duk gaba ɗaya za su raba wannan dukiya ne tsakaninsu. Daga nan kuma idan mutum ya rasu ya bar ɗan ɗa namiji guda da ɗiya mace, to abin da ke gare su dukiyar duk gaba ɗai za a raba kaso uku, namiji ya ɗauki kaso biyu, ita kuma mace ta ɗauki kaso ɗaya. Muka ce ga misali ma'aifansa ba sa raye, haka baya da ko yana da ‘'yan uwa, in dai akwai ɗan ɗa namiji, to waɗannan ‘'yan uwan nasa ba za su zo ba, wannan ɗan ɗan zai sha makance suna. Sannan kuma a ce mamman waɗannan yaran kenan bai da mata ko guda, kenan wannan shine gada abinda yaran nashi za su samu. Daga nan kuma abu na biyu, idan ya kasance mazaje ne da kuma mata, kenan su ma za su raba wannan dukiya ne tsakaninsu, wato ɗiyan shi, muna bayani akan ɗiyan mamaci, za su yi gado su ma lizzakari mislu hazzil unsayayn. Daga nan mas'ala ta uku cikin wannan gaba, muka ce mas'ala ta farko shine ɗan ɗa guda ne kaɗai mutum ya rasu ya bari, iyayensa ba sa raye, haka kuma bai da mata ko ba ta raye ko ba su da aure wannan lokacin, to ɗan ɗan nasa duk gaba ɗaya dukiyar ya canye ta. Idan kuma akwai mace tare da shi, to za su raba ne kaso uku, namiji ya ɗauki kaso biyu, mace kuma ta ɗauki kaso ɗaya. Idan kuma ɗiya da yawa ya bari maza da mata, sai dai su raba lizzakari mislu haddil unsayaini. Mas'ala ta uku shine a samu ga ɗiya maza ga ɗiya mata, sannan kuma mamacin ya bar ma'aifiya da kuma ma'aifi da kuma mata. To irin wannan mas'ala idan ta faru, za a fara abinda tura ke ta désintéresser, za a fara baiwa iyayensa, sannan a baiwa matarsa, daga nan abin da ya saura ya zamanto kasan waɗannan yara na za su raba lizzaka da mislu hazzil unsayaini. Wannan haka sai an fara da ashabul furud, wanda suke da wata farilla.
Ma'aifiya tana ciki, ma'aifi yana ciki da kuma mata. Bayan an ba su abin da ya saura na waɗannan yaran ne sai su raba tsakaninsu. Sannan kuma abu na gaba na huɗu a ƙarƙashin wannan matsala shine idan wannan mamacin baya da ɗiya, ba sa raye, duk sun rasu, amma yana da jikoki, su ma jikokin nasa maza ne da mata, to su ma sun hau irin matsayin iyayensu da suka rasu. Da kuma jikokin su kasance na wajen maza ba na wajen ɗiya mata ba. Mun gane ko? To waɗannan jikokin nasu na wajen ɗiya maza suna hawa matsayin iyayensu wanda suka rasu su ma. Idan su kaɗai ne maza za su amshe dukiya gaba ɗai, idan suna tare da mata za su yi da zakar misul haddal unsaye ne, idan kuma suna tare da ashabul furud za a fara ba ashabul furud, abin da ya saura za a ba su lizzakar misul haddal unsaye ne. Allah ya sa ana ganewa. A wannan hukunci na farko kenan game da ɗiya. Sai mu ta hukunci na gaba game da akwai wanda bai gane ba game da ɗiya, daga nan fa an ƙare kuma gaba kai. Ba dawa game da ɗiya, yanzu kuma za a yi gaba ne. To, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a gaba, na'am. Aha. Eh, haka nan ne, kamar yadda muka ce idan mace ta mutu ta bar ɗiya, ita ma haka za a raba gadonta, kamar yadda idan namiji ne ya rasu ya bar ɗiya, haka ne za a raba gado ba tare da an ware ba, a ce in mace ce kala daban za a yi, namiji ne kala daban ne. A'a, idan mata ne suka rasu haka ne za a rabawa, idan mace ce ta rasu uwa haka ne za a rabawa, idan uba ne shi ma ya rasu haka ne za a rabawa. An gane ko? To abu na gaba, idan kuma ɗiya mata biyu ya bari, kamar yadda aya take cewa fa in kunna nisa'an fawqa sanataini falahunna sulutha ma tarak. Idan mutum ya rasu ya bar ɗiyansa mata daga biyu abin da ya fi biyu, to za a raba dukiya ne kaso uku. Waɗannan ɗiyansa mata zalla suna da kaso biyu cikin wannan dukiyar tasa. Idan ɗiya ya bari, muka ce mata zalla daga biyu abin da ya wuce biyu suna da biyu cikin uku na dukiya wadda mamacin ya rasu ya bari. Shi kuma ɗai za a samu waɗanda za su ci gadon, saboda su mata ba za su ci gado duk gaba ɗaya ba. Amma da akwai namiji cikin su, kaga da za su ci duke ne gaba ɗaya in an baiwa ashabul furud in akwai, in babu kuma ta zama tasu duk gaba ɗaya. Wannan ɗiya mata daga biyu zuwa abin da ya sama suna da biyu cikin uku na abin da babansu ya bari ko kuma abin da mammasu ta bari. Daga nan kuma jikokin mutum na wajen ɗan ɗa namiji, su ma idan suna biyu ko fiye da biyu, babu ɗiyansa mata raye kuma babu ɗiyansa maza raye, su ma suna hawa ne mataki na cin biyu cikin uku idan suna biyu abin da ya wuce wannan. Allah yake cewa wa in kanat wahidatan falahan nisfu. Idan mutum ya rasu ya bar ɗiya guda lak, idan mace ta rasu ta bar ɗiyarta guda lak, to wannan ɗiyar tata tana da rabin dukiya. Rabin dukiya za a bai wannan ɗiya, ita ma tana cikin masu cin rabin dukiya. Mun san masu cin rabin dukiya mutum biyar na. Akwai miji da ɗiya da jikayya da ƴar uwa uwa ɗaya uba ɗaya da ƴar uwa uba guda. Wannan su ne mutane guda biyar. Kuma Ibrahim, masu cin biyar a masu cin rabin dukiya idan an rasu. Idan uba ya rasu ya bar ɗiya guda lak, muka ce tana da rabin dukiya. Haka idan uwa ta rasu ta bar ɗiya guda lak, to tana da ita ma rabin dukiya. Abin da ya saura to za a samu waɗanda su ma za su zo su ci wannan gado. Wannan shine hukuncin ‘ya'ya maza da mata. An gane? Na'am. To, abu na gaba Allah yake cewa wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Allah yake cewa ga iyayen wannan wanda ya rasu, kowa daga cikinsu yana da ɗaya cikin shida na abun da wannan ɗan nasu ya rasu ya bari. Idan mutum ya rasu, mahaifiyarsa tana raye, mahaifinsa ma yana raye, to wannan mutumin mahaifiyarsa tana da ɗaya cikin shiddan dukiyarsa. Haka shi ma mahaifinsa yana ɗaya cikin shiddan dukiya. Ba za a ba su ɗaya cikin shida ne ba su raba. A'a, mahaifiyarsa tana ɗaya cikin shida, mahaifinsa ma yana ɗaya cikin shida. Abinda ya saura ya zamanto na wannan yaron guda ɗai, Ko na wannan yaran da ya bari. Mun gane ko? Su dai ma'aifansa suna da kowa ɗaya cikin shida. Wannan shine abin da yake hukunci na nabi game da ga iyaye. Idan mamacin yana da yaro ɗai ko kuma yana da yara, ya kasance mace ta ko kuma ya kasance a namiji ne ya bari, ko kuma maza da yawa ko kuma maza da mata. An gane? Amma idan mace ce guda kaɗai ya bari, ɗiyarsa guda ɗai, to za a ba ta rabin dukiya. A ba uwa ɗaya cikin shida, abin da ya saura ya zama na uba, ya zama to asibi. Ƙarƙashin wannan matsala ba zai ci ba ɗaya cikin shida. Abu na gaba Allah yake cewa wa fa in kana lahu fa in lam yakul lahu waladun, idan mutum ya rasu baya da ɗan ɗa, wa warisahu abawahu, iyayensa za su yi gadansa, fali ummihi sulus, to uwarsa, mammarsa, ma'aifiyarsa tana da sulusin dukiya, tana da mi, tana da ɗai cikin ukun dukiya, shine sulusin dukiya. Wannan shine yadda masailikin suke tafiya. Mas'ala ta farko shine yana da yara ko yana da ɗan ɗa ko yana da ɗiya ko jikoki. To wannan mamarsa tana ɗaya cikin shida, babansa yana ɗaya cikin shida, abin da ya saura ya zamanto na yaran. To yanzu kuma mas'ala ta biyu shine baya da ɗiya, to kuma ma'aifiyarsa tana raye, ma'aifinsa yana raye. An gane? To wannan halin ma'aifiyarsa tana da mi, tana ɗaya cikin uku. To sauran fa ya zamanto na ma'aifin. A kenan ba a gaiban ni zai ɗauka, amma an san da cewa shi zai kwashe duk dukiya gaba ɗaya. Mutum na ya rasu, ma'aifiyarsa tana raye, ma'aifinsa na raye, sannan kuma baya da ɗiya. To mammarsa tana ɗaya cikin uku, abin da ya saura ya zama nawa, ya zama na babansa. Wannan kenan. Sannan a gaba Allah yake cewa fa in lam yakul lahu ikhwa, fa in kana lahu ikhwatun, idan yana da ƴan uwa, fali ummihi sudus, ma'aifiyarsa tana da sudusi. A nan kuma idan akwai ƴan uwa gare sa, ƴan uwan nan su kasance a simfi guda uku, imma uwa guda uba guda, imma uba guda, imma kuma uwa guda kaɗai. Yana da ƴan uwan suna da yawa, sun kai biyu abin da ya sama. To mammarsu za ta ɗauki ɗaya cikin shida, abin da ya saura ya zama na babansu. ‘Yan uwan ba su da komi saboda akwai baba yana nan raye. Amma idan babu uba, to kaga ma'aifiya tana da nata kaso ɗaya cikin shida, abin da ya saura ya zamanto na ‘yan uwansa. Mu gane cewa baya da ɗiya shi mamacin a wannan hali, a hali na baya ne yake da ɗiya, amma a wannan halin baya da ɗiya. To nan ababe guda biyu ke da kwai. Abu na farko, akwai inda wannan ka'ida take sauyawa. Muka ce idan mamaci ya rasu ya bar ma'aifiyarsa da babansa, amma baya da ɗiya, mamarsa tana da nawa? Ɗaya cikin uku, abin da ya saura ya zamanto na babansa. To yanzu kuma idan an ƙara, mutane sun zamanto uku. Mamaci ya rasu ya bar matarsa a raye. Mun gane ko? Da kuma mammarsa da kuma babansa, mutum uku ya bari a raye. Ko kuma mace ta rasu ta bar mijinta a raye, ta bar babanta a raye, ta bar mammata a raye. To yanzu wannan mas'ala, mammarsa za ta ɗauki abin da ake ce ma sulusu ma ya baƙa ko kuma sulusul baƙi. Ba sulusi ba za ta ɗauka sulusi sulusi, a sulusul baƙi za ta ɗauka. Ga misali, mutum ne ya rasu ya bar matarsa, mace ce ta rasu ta bar mijinta, sannan kuma ta bar babanta da mamata a raye. Su kaɗai ne suke raye, ba ta da ɗiya, sannan kuma da sauransu. To a ce a ƙaddara ta bar kamar duk ƙaddararta ta bar miliyan 3. Wannan mijin nata yana da mi, yana da rabin dukiya tata. A cikin miliyan 3 nawa za a basa? Za a basa miliyan 1.5. Nawa za su yi saura? To, kenan ƙa'ida ta bi shine mamarsa tana da ɗaya cikin uku na wannan abun da yake da shi duka. Ƙa'ida ita ce yana da abun, tana da ɗaya cikin uku abun da ya bari duk gaba ɗaya. Nawa ne ɗaya cikin uku miliyan 3? A? Nawa ne ɗaya cikin uku miliyan 3? Miliyan 1 za a ba mamarsa. Babansa kuma a bashi nawa? A bashi jaka 500. To kaga mace ta samu linkin namiji. Wannan shine ka'ida. To nan kuma sai a saba ma ka'ida.
To sai a ce mammarsa tana da sulus ma baqiya, sulus sai abin da ya saura. Me ya saura bayan an ba mijinta, bayan an ba mijin wannan matan da ta rasu, me ya saura?
Miliyan 1.
To nawa ne ɗaya cikin ukun miliyan 1.5?
500.
To sai a bata 500 a tsohuwar baiwar Allah, shi kuma uban mamaci, baban mamaci, a bashi miliyan 1. Allah ya sa shi ma an gane. Wannan shine take samun sulusu ma baqiya. Wannan kun ga ya saba ma ka'ida ko? To shi ma akwai inda bai saba ma ka'ida, idan kuma kaka ne aka bari ba ma'aifi ba. Idan mamaciya ta rasu, ga misali, ta bar kakanta a raye, babanta baya raye, mammata tana raye, to mammata baya an ba mijinta rabin dukiya, sai a ba mammata ɗaya cikin ukun dukiya, abinda ya saura ya zamanto na kaka. Nan ba za a saba ka'ida ba a ce kakan yana da kaso biyu, ita kuma uwa tana da kaso rabi nashi. Nan kuma kaga an saba ma ka'ida. To shi ma Allah ya sa dai ana gane abin da nake nufi. Ana gane ko? To wannan kun ga an saba wa ka'ida na ɗai, kuma an ƙara saba ma ka'ida karo na biyu. Ai gaba kaɗan kaɗan ko? To wannan shine masail inda ake mas'ala ta farko. Sannan mas'ala ta biyu, an yi bayani akan cewa idan ƴan uwa suna da yawa, in ma ya kasance uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya, to ma'aifiya ba ta ɗauka ɗai cikin uku, sai dai ta ɗauki ɗai cikin shida, abin da ya saura ya zamanto na uban mamacin. Kun ga su ba za su ci gado ba su ƴan uwa, saboda babansu yana raye, amma sun hana maman mamaci ta ci ɗai cikin uku. To meye hikima ƙarƙashin haka? Malamai kowa sai ta ka tashi fasaha, ba a dai ga ba meye a cikin Alƙur'ani, sai dai a yi kirdado. Waɗansu suka ce saboda wannan ma'aifin shi yake ɗaukar ɗawainiya ta waɗannan ɗiyan nasa, zuman wanda ya rasu in za su aure shi zai yi, menene ake yi, ababen nan da ake na aure, shi zai yi hidindimu, shi zai ɗauki ɗawainiyar gida, shi zai ɗauki kaza. Ita kuma ma'aifiya idan an bata nata me za ta yi? Za ta aje ko? To ka gani, don haka aka ce za a bata ɗaya cikin shida, shi kuma ma'aifi abin da ya saura. Duk da yake ƴan uwa ba su ci, amma kuma sun hana ma'aifiya ta ci gado mai yawa. Wannan kenan. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiya wadda mutum yayi ko kuma basukan da ake biyarsa. Sunna ta tabbata ta fiye ya halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ana gabatar da biyan basukan mutum akan wasiya. Wasiya wani abu ne da zaka ba da na sadaka na tabarru, amma kuma basuka lalle ana biyan ka, dole zaka biya mai bashi bashin sa in dai ba yahi yayi ba. Da haka za a fara biyan bashin mutum kan da azartar da wasiya. Idan duk gaba ɗai bashi ya mamaye dukiyarsa, masu wasiya ba su da, sai su yi haƙuri, ɗiyansa da ‘yan danginsa gaba ɗaya su ma ba su da komi. Idan ya bar wani abu bayan biyan bashinsa an rage wani abu, in akwai wasiya a zartar da ɗaya cikin ukunta, idan babu wasiya za a ce ga raba ma masu gado gadon su ne. Wannan shine Sayyidina Ali yake cewa Alƙur'ani ya fara gabatar da wasiya kan dan gado, amma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai sun tabbatar da fara biyan gadon mutum kandan wasiya, bashin mutum kandan wasiya, sai an gabatar da bashin mutum an biya kanda azartar da wasiya. Wannan shine abin da yake tabbatacce, ba saba ma Alqur'ani ne aka yi ba. Wa yake fassara Alqur'ani? Manzon Allah. Shine Allah ya sabkan mu Alqur'ani saboda ya mu mutane bayani, kuma ya yi bayani akan cewa ana fara biyan bashin mutum kanda azartar da wasiyarsa. Allah yake cewa aba'ukum, iyayenku, wa abana'ukum, da ɗiyanku, la tadaruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ba ku san ba su wane ne suka fi kusanci akan jawo muku amfani. Dan haka yadda zaka ma mamanka biyayya, haka zaka yi ma babanka biyayya. Yadda zaka yi ma ɗan ɗanka namiji kyauta da kuma abin da ya kamata na tarbiyya, haka ita ma ɗiya mace zaka mata. Ba za ka fifita wani ba akan wani. Idan ka yi haka, ka yi abin da yake zalunci.
Idan ka yi haka ka yi ba daidai ba. Wani ya ma ɗan ɗansa kyauta, ya ce manzo Allah ya kafa shaida aka haka. Manzo Allah ya ce duk kama ɗiyanka? Ya ce a'a. Manzo Allah ya ce to ai kana son duk ɗiyan nan naka su riƙa kyautata maka, kana son duk su maka ladabi da biyayya, to don haka ka daidaita su akan duk abun da zaka ba da. Wannan kuma bai nuna don wani ya fi wani ƙoƙari a yi masa wani abun da ba a yi ma wani ba, saboda ƙoƙarin da wancan ya nuna ta zarumta, in ma a wurin karatu ko a ababe haka na rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah yake cewa faridatan min Allah, wannan rabo ne daga Allah. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani sannan kuma mai hikima. Na'am.
ولكم نصف ما ترك أزواجهم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن.
Saki.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Na'am, Allah yake cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum. Sannan kuma kuna da rabin abunda mazajenku, ma taraka azwajukum, abunda matayenku suka bari, in lam yakul lahunna waladun, idan ba ku da ƴaƴa gare su ko kuma ba su da ƴaƴa. Fa in kana lahunna waladun, idan kuma waɗannan matan naku ko matar taku tana da ɗan ɗa, falakum rubu'u mimma tarakna, kuna da ɗaya cikin huɗun abun da suka bari. Min ba'di wasiyatin yusina biha aw dain, bayan wasiya wadda suka yi ko kuma bashin da ake biyar su an fidda. Walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun, sannan kuma su kuma matan naku suna da ɗaya cikin hudun abun da kuka bari idan dai ba ku da ‘'ya'ya gaba ɗaya, ba ku da mace ko namiji wanda suke ‘ya'yanku ne nasu ko kuma na waɗansu matan na daban. Fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum, idan kuma suna da ‘ya'ya, kuna da ‘ya'ya ku maza, waɗansu ‘ya'ya nasu ko kuma na waɗansu can daban, suna da ɗaya cikin takwas kin abun da kuka bari. Min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dain, bayan wasiya wadda kuka yi an zartar da ita da kuma basukan da ake biyar ku an fitar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa in kana rajulun yurasu kalalatan, idan mutum ne za a yi gadansa, za a yi gadansa akan kalala. Me ake nufi da kalala? Za mu ga wannan. Aw imra'atun, ko kuma mace ita ma za a yi gadanta akan kalala, wala ku akhun, tana da ƴan uwa ko yana da ƴar uwa namiji, aw uktun, ko kuma ƴar uwa mace, falikulli wahidin minkum as-sudusu, kowane daga cikin su yana da sudusin dukiya. Fa in kanu aksara min zalika, idan sun wuce biyu waɗannan ƴan uwan nasa wanda suke uwa ɗaya, fa hum shuraka'u fi sulus, suna tarayya game da sulusin dukiya, min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin ghayra mudar, Bayan wasiya an zartar da ita da kuma basukan da ake biyarsa ba masu cutarwa ba. Wasiyatan min Allah, wannan fa wasiya ce daga Allah, wallahu alimun halim, Allah madaukakin sarki masani na, sannan Allah mai haƙuri ne. A wannan aya, bayan an yi bayani akan gadon ɗiya na mamaci, maza ne ko mata, da kuma gadon ma'aifan mamaci, namiji ne ko kuma mace, mamarsa ce ko babansa. Sannan kuma wannan aya za a ci gaba da bayanin abin da yake gado na mijin mata ko kuma mata ta mutum idan mutum ya rasu ko kuma matarsa ta rasu. Allah yake cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum, ku kuma maza kuna da rabin gado na duk abin da matayenku suka mutu suka bari, in lam yakul lahunna waladun, idan ba su da ɗan ɗa. Fa in kana lahunna waladun, idan kuma suna da ɗan ɗa, falakumur rubu'u mimma tarakna, kuna da ɗaya cikin kuɗin abin da suka bari. Wannan shine hali guda biyu na mijin mace idan macen ta rasu. Idan mace ta rasu bata bar ba ɗan ɗa ko ɗai, bata da ɗan ɗa namiji ko mace, kuma bata da jikoki na wajen ɗan ɗanta maza, to mijin nan nata yana da rabin dukiyarta gaba ɗaya. Idan kuma sannan wannan rabin dukiya yana samun shina ko kuma yana da ɗaya cikin huɗun dukiya idan macen bata bar ɗan ɗa ba, ita bar ɗan ɗa guda ɗaya ko ɗiya da yawa, maza ne ko kuma mata ne. Sannan muka ce ɗiyan ko wani iri na idan ta bari, to mijinta yana da ɗaya cikin huɗun dukiya. Idan bata bar ɗiya ba gaba ɗaya, ba ta da kowa ita wannan matan, to mijinta yana da rabin dukiya. A sannan wannan rabin dukiyan, ko da ko ya sake ta ne saki ɗaya amma bata ƙara idda ba, ko ya sake ta saki biyu amma bata ƙara idda ba, zai zo ya ci gadon, ya jima ya ci gadon tsohuwar matarsa, saboda igiyoyinsu ai da saura, kun bata ƙara idda balantana a ce ta fita sai an sake ɗaura mata aure, sannan kuma sannan su ci gaba da zamantowa a tare. Wannan bata ƙara idda ba, in dai saki ne na raja'i, to lalle ko ta rasu shi ma idan bata da ɗiya zai zo ya amshi rabin dukiya. Idan kuma tana da ɗan ɗa ko ɗiya ko ɗiya, zai zo ya amshi ɗaya cikin huɗun dukiya. Wannan Allah ne ya raba, ba mutane ba suke gaga abin da ya kamata ko ba abin da bai kamata ba. Wannan game da namiji kenan. An gama da mas'ala ta mace idan ta mutu ta bar mijinta, yana da rabin dukiya idan ba ta da ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiya ko wani irin ɗiya, muka ce ko wani irin ɗan ɗa. Idan kuma ta bari, yana da ɗaya cikin hudun dukiya shi wannan mijin nata, wanda lokacin da ta rasu aurensu yana nan, ko kuma an yi saki wanda raji ne bata ƙare idda ba. Mutai. To, daga nan Allah yake cewa min ba'd wasiyatin yusina biha aw dayn, bayan wasiya wadda su matan suka yi ko bashin da ake biyar su. A idan ana biyar ta bashi, za a fidda basukan da ake biyar ta gaba ɗaya. Idan kuma an biya wannan, za a ɗauki wasiyoyi idan ta yi azartar, in babu wasiya kuma sai a ci gaba da raba masu gado gadon su. A daga nan kuma Allah yake cewa wala kunnar rubu, su ma mata suna da ɗaya cikin fudu mimma taraktum, na abun da ku kuka rasu kuka bari. Yanzu kuma miji ne ya rasu, miji ya rasu ya bar matarsa, tana da ɗaya cikin hudun abun da ya bari, ko suna da ɗaya cikin hudun abun da ya bari, in lam yakul lakum waladun, idan ba ku da ƴaƴa. Fa in kana lakum waladun, idan kuma kuna da ƴaƴa, falakunna thumunu mimma taraktum, suna da su matan ku ko matar ku ɗaya cikin takwas cikin abun da kuka bari. Wannan shine abun da mace take ɗauka idan mijinta ya rasu. Idan mijinta ya rasu baya da ɗan ɗa ko guda, to wannan matan tasa tana da ɗaya cikin hudun abun da wannan mutumin ya bari. Idan kuma yana da ɗan ɗa ko ɗiya ko ‘ya'ya, wannan matar tasa tana ɗaya cikin takwas ke abun da ya bari. Idan matan guda ce, idan mata su biyu ne ko su uku ne ko su huɗu ne, mutum ya rasu yana da mata guda biyu ko uku ko huɗu, to wannan matan duk gaba ɗaya nasa suna ɗaya cikin huɗu ko kuma suna da ɗaya cikin takwas idan ya bar ‘ya'ya. Don haka ba za a ce ba za a ba hajiya babba ɗaya cikin huɗu ko ɗaya cikin takwas, a ba hajiya ƙarama ɗaya cikin huɗu. A za a ba su kaso ɗaya cikin huɗu ne ko ɗaya cikin takwas su raba. Wannan ya za su raba? Za su raba daidai da daidai, saboda duka menene? Duka matan sana. Wannan yalla shi yasa abubuwa suke haka ko cikin gida ba a sa aiki kishiya.
A wannan haka Allah maɗaukakin sarki ya raba, kuma haka za a raba. Idan mutum ya rasu, lalle matansa suna da ɗaya cikin huɗu, idan ba su da ɗiya, idan yana ɗiya suna da ɗaya cikin takwas kyan abin da ya saura. Allah yake cewa min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, bayan an hidda wasiya wanda kuka yi ko kuma bayan an biya basukan da ake biyan wannan mamacin, za a raba wannan gadon ga abun da matansa za su samu. Wannan shine min ba'di wasiya, bayan an zartar da gado sannan kuma a zartar da wasiya idan akwai waɗannan ababen guda biyu. Wannan matsala ita ma ta ƙare. Wanda kun ga jeran giya ne na masail, bayan ai zancen ɗiya sai aka yi zancen iyayen mamaci, daga nan kuma aka yi zance akan mace da kuma mijinta. To daga nan kuma Allah yake cewa wa in kana rajulun, idan ya kasance namiji ne, ko kuma yurasu kalalatan, wanda za a yi gadon sa kalala, aw imra'atun, ko kuma mace ta, ita ma za a yi gadon ta kalala. A kalala shine wanda ya rasu ko kuma ta rasu bata bar ba, bata da ɗiya ko baya da ɗiya, sannan kuma ma'aifansa su ma ba sa raye. Wannan shine ake gado kalala. Mutum ya rasu baya da ɗiya sannan kuma babu ma'aifansa a raye, wannan shine ake ce ma gadon kalala. Idan mutum yana cikin ƙarƙashin haka shine ake ambato wurin malamai. Duk da yake waɗansu malamai sun ce kalala shine wanda ya rasu baya da ɗiya, kamar a ce wane ya rasu babu ɗiya gare sa, sunan shi kalala. An gane ko? To duk wanda za su biyo a baya su ne za su yi gadon sa daga cikin danginsa. To Allah madaukakin sarki yake cewa idan za a yi gadon wannan mutumin ko kuma za a yi gadon wannan matan, ya ne za a yi gadon ta? Walahu akhun, yana da ɗan uwa wanda mammasu guda, au ukhtun, ko kuma yana da ƴar uwa mammasu guda, falikulli wahidin minhum as-sudusu, kowa cikin ɗan uwan nasa mammasu guda ko ƴar uwar tasa guda ɗai mammasu guda suna da sudusin abin da wannan mutumin ya bari. Abin da ya saura kuma za a samu waɗanda za su ci gado daga cikin danginsa na yannan uba da sauransu. Wannan malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya akan cewa wannan gaba ta walahu akhun aw ukhtun ana zance ne akan ƴan uwa wanda ake uwa ɗaya, wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda ake uba ɗaya. Aya ta ƙarshen sura ce za ta bayanin me za su samu. Yastaftuna qulillahu yaftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarsuha in lam yakul lahu walad wa in kanat sanatayn falahuma thulutha ma taraka wa in kanu aksar min dhalik. A haka ne ko? Fa in kanu rijalan wa nisa'an falizzakari mislu hazzil unsayayn. Wannan aya ta ƙarshen sura ita ce za ta bayani akan ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya. Wannan aya ita kuma gaba ta aya tana zance akan ƴan uwa wanda ake uwa ɗaya, da aka samu a wata riwaya shazza ana karantawa cewa wa in kana lahu wa lahu akhun aw ukhtun li ummin falikulli wahidin minhum as-sudus. Ana ƙara li ummin cikin wata riwaya shazza. Mun gane ko? Me riwaya shaza? Sai kuma an dawo ilmul qira'at, akwai qira'o'i guda bakwai wanda aka yi ittifaki akan su, akwai guda uku wanda su suna cikin ashuzuz. Wannan kuma ko da Shatibiya ta mutum ya dan haddace baituka dubu da ɗari nawa, kaga mutum zai sa waɗannan ababen. Shi ma mu saki wannan lungu mu dawo sama abin da muke. Ana bayani akan ƴan uwa uwa ɗai suna da, in namiji ne aka bari guda ɗaya yana ɗaya cikin uku, idan kuma ɗaya cikin shida, idan kuma mace ce guda ɗaya ita ma tana da haka. Idan su biyu ne kowa yana ɗaya cikin shida, ɗaya cikin shida. Mun gane ko? Amma wannan matsala ana zancen suna da idan mamacin ana gadon sa kalala, muka ce babu ma'aifansa raye kuma babu ɗiyansa raye. Idan akwai ɗiyansa babu zancen ƴan uwansa. Idan akwai ma'aifiyansa musamman namiji babu zancen ƴan uwa. Ana zancen ƴan uwa ne lokacin da mutum ya rasu kalala, bai da ɗiya sannan kuma babu uba gare sa a raye. Wannan shine abin da kowa zai samu na ƴan uwansa wanda suke uwa ɗaya. Idan guda ce ɗaya cikin shida, idan namiji ne guda shi ma haka ɗaya cikin shida. Saura abin da ya saura in akwai ƴan uwansa wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, to wannan su ne za su ci. Idan kuma akwai uwa ɗaya uba ɗaya, to ba a zance akan uba ɗaya uba ɗaya, sai su ma su yi haƙuri su ja gehe.
To, Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa in kanu aksara min zalika fahum shuraka'u fi sulus. Idan waɗannan ƴan uwan nasa wanda ake uwa ɗaya sun fi biyu, abin da yayi sama, to suna tarayya game da sulusin dukiya. Idan mutum ya rasu ya bar ƴan uwansa uwa ɗaya, to wannan suna da, sanan baya da ɗiya a raye da jikoki, sannan kuma baya da ma'aifi a raye, to ƴan uwansa wanda ake uwa ɗaya suna da ɗaya cikin shida ko ɗaya cikin shida idan mutum guda ne ko ‘yar uwa guda. Idan kuma suna da yawa, daga biyu abin da ya fi sama, to suna da mi? Suna da abin da Allah ya ce shuraka fi sulus, za su yi tarayya cikin sulusi. Za a ba su ɗaya cikin ukun dukiya, wannan nasu ne, shi ne farillar da Allah ya ba su. Abin da ya saura, in akwai sauran dangin, sai su zaka su ci wannan gado. Akwai matsala da ake ce ma matsala da muka karanta ta baya, wadda uwa take ɗaukar sulsul baƙi, sunanta matsala garra'iya ko kuma umariya. Wannan matsala ita kuma sunanta matsala mushtarika. Matsala mushtarika ita kuma matsala ce wadda an kai an kawo akan ƙaƙa ya kamata a raba wannan gado, wa za a ba, wa za a hana ma, ko duka za a ba su. Ga misali, mutum ne ya rasu ya bar matas, ya bar mace ce ta rasu ta bar mijinta a raye, ta bar mammata a raye, sannan ta bar ƴan uwanta uwa ɗai uba ɗai, da kuma ƴan uwanta uba ɗai, da kuma ƴan uwanta uwa ɗai. Kun ji wanne ce? Wancan shi bar kwana ko shi ko a WhatsApp shi ruwa. Mace ce ta rasu ta bar mijinta a raye, ta bar mamarta a raye, ta bar ‘yan uwanta uwa ɗai uba ɗai, sannan kuma da ‘yan uwanta uba ɗaya, sannan kuma da ‘yan uwanta uwa ɗaya, kenan wato kandan ma'aifiyarsu ta zo ta samu wasu ɗiya a wani gida. An gane ko? Kenan wannan da ya rasu yana da ‘yan uwa kaso guda uku, uwa ɗai uba ɗai, da uba ɗaya da kuma uwa ɗaya. Idan mutum ya rasu irin haka, akwai mas'alar da za ta taso da ake ce ma mushtarika. A doki misali, mutum ya bar cikin dukiyarsa gaba ɗaya, ya bar miliyan 6 ga misali. Wannan matan da ta bar miliyan 6 na dukiyarta, mijinta yana da nawa ciki?
Uku.
Yana da rabin dukiya saboda babu ɗiya gare ta. Ai ba mu ce ɗiya ba, muka ce mace ta rasu, mijinta da mamata da ƴan uwanta kusan kaso uku. Kenan wannan mijin nata yana da rabin dukiya cikin miliyan 6, yana da miliyan nawa?
Uku.
Miliyan 3. A mamata da ke raye tana da nawa cikin dukiya? Tana ɗaya cikin shida. Allah ya ce shida, lalle masha Allah. Tana da ɗaya cikin shida. Nawa ne ɗaya cikin shida na miliyan 6?
Miliyan 1.
Miliyan nawa? Miliyan 1. Kenan abin da ya saura nawa? Miliyan nawa?
Biyu.
Biyu. To, su kuma ‘yan uwan nata akwai uwa ɗai uba ɗai, akwai uba ɗaya kuma akwai uwa ɗai. To wannan aya sai ana zance akai ‘yan uwa wanda uwa ɗai suke kaɗai da mamaci. Muka ce ayar ta ƙarshe ita za ta ka ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba guda. To sai aka ce in suna da yawa, fa hum shuraka'u fi sulus. Kenan ga ‘yan uwa ɓangare guda uku, uwa ɗai uba ɗai, uba ɗai da uwa ɗai. To sai a fara ba ‘yan uwa wanda suke uwa ɗai a sulus, ɗaya cikin ukun abun da wannan ‘yar uwar tasu ta mutu ta bari. Mi ta bari? Miliyan 6. Nawa ne biyu cikin, nawa ne sulusin miliyan 6? A? Idan an raba miliyan 6 so uku?
Miliyan 2.
Miliyan 2. Shi na yayi mi? Ya yi saura. To ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya da kuma uba ɗaya ya za su yi? A? A? Wannan ita ce ake ce mas'ala mushtaraka. Idan wajen kusanci na da wanda ake uwa ɗai uba ɗai, da wanda ake uwa ɗai, da wanda ake uba ɗai kaɗai, wai kusanci ga wannan da ya mutu? Uwa ɗaya uba ɗaya ya yi kusanci ko? To wannan shine ƴan uwan suke cewa mu mun tara uwa da wannan mamaciyar, sannan kuma muna babanmu guda da ita, ku kuma kawai mammakku ce guda, to kuma ya za a yi ku ku ci ku bar mu? Mun gane ko? To tun a cikin sahabbai sai aka samu Saɓani akan ya za a yi da waɗannan ‘yan uwan nata. Su kam ‘yan uwan da ake uba guda ba a maka su, saboda wanga sun fi su ƙarfi. To ya za a yi da su? Za a haɗa su ne a yi musu ishtiraki, a ce ga shi nan tun da dai kun haɗa mamma tare, ai waɗancan wanda ake uba guda ba su haɗa mamma ko? To waɗanda sun haɗa mamma yadda kuma kuka haɗa mamma, amma sun haɗa baba yadda ba ku haɗa baba, kenan dai kuna da wani abu da kuka haɗu da shi mushtarik tsakaninku ko shine uwar. To a baku a ce ku je ku raba, kuma aka ce ku raba, ya za ku raba shi? Lizzakar misal hadal unsayin ana yin su ne idan su ne kaɗai, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba guda. Nan ana zance ne fahuma shuraka fi sulus, za su raba daidai da daidai. Yadda namiji ya sa miliyan 1 haka mace za su sa miliyan 1. To idan an gama ku tare da ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, to ƙaƙa za a rabawa? Lizzakar misal hadal unsayni ko kun fahum shuraka fi sulus? Da aka ce kun shuraka fi sulus, uwa ɗaya uba ɗaya ba ku ciki. Idan kuma lizzakari ne, su kuma ba sa ciki. To kenan an yi daban-daban. To kaga nan za a ce mas'ala ce ake ce mushtaraka. Tun a lokacin sahabbai ba a walwale ta ba. An gane? To sai ko wacce aka samu malamai kowa ya tafi akan cewa tun waɗansu suka tafi akai, zan takaita guda biyu, waɗansu suka ce akan cewa tun da dai sun haɗa uwa ɗai, to mamman nan tasu ita ce za ta sanadiyar waɗancan su samu gado, kuma ita ce ta yi sanadiyar zauwar waɗannan mutanen duniya wanda uwa ɗai uba ɗai. To don haka za a ba su gado su je su raba. To kuma yadda za a raban gado sai rigima ta tashi, ya za a raba? Lizzakar misal hazal unsayin ko kuma za a raba ne ko shuraka fi sulus? To ka kuma za a dawo akan da ya ba ta bi in ma an zartar. Waɗansu malamai irin su Imamu Nasiru Sa'idi da bayi ya yi bayani akan wannan gaba sai ce wa huwa sahih, ya ce Allah ya ambaci gadon ‘yan uwa wanda ake uwa ɗaya a wannan gaba. To da haka irin wannan mas'ala idan ta tashi, ‘yan uwansa da ake uwa ɗaya kaɗai za su ci gado, uwa ɗaya uba ɗaya da uba ɗaya sai da su jage ba komi ba a ba su. Haka Imamu Nasiru Sa'idi ya ce da sauran malamai. To da haka kai a matsayinka na ɗalibin ilimi ko malami, irin wannan matsala ta zo maka. Ga ta nan ta rasu, ta bar mamata a raye da mijinta a raye da kuma ‘yan uwanta, uwa ɗaya uba ɗaya da uba ɗaya da uwa ɗaya. Ya za ka raba? Shin za ka ba su gado uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma za ka ba uwa ɗaya ne kaɗai? Imam Nasir Sirata shine abin da aya take tabbatarwa da sauran duk malaman da suka yi bayani akan haka. To da haka wannan yana kai mu ga cewa idan matsala ta tashi ta gado, a riƙa tafiya gidan alƙali a wanda su hukunci suke yi, su ne za su raba su ce ga yadda rabon kowa yake, lura da nassosin Alƙur'ani ko nassosin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma za a yi kashe a raba, alƙali ya raba gado. Idan aka samu kuskure za a dawo kuma a gyara kuskure. Amma idan wani ne ya raba can saboda ya iya ana ka samu kuskure, kaga za ta malle. Da haka idan aka tashi raban gado za a kai waɗanda suka da faɗa a ji, wanda za su takarda su sa kashin su ce gashi. In ka iya karɓa daidai ba a hana maka ba, amma kuma ka tabbatar da ka san duk gaba ɗaya yadda lamarin gadon yake. Bayan an ce maka Malam Ibrahim zo ka raba mana gado, ka ce ba matsala, ka iya? Eh na iya. To wa ya rasu? Da ya rasu me ya bari? Matarsa tana nan, yana da ɗiya su nawa ne? Mamarsa tana nan, babansa yana nan, ƴan uwansa su duka, sai ka tabbatar da waɗannan ababai an baka labari dalla bayan dalla, ko dalla dalla ake ta ko dalla dalla. To daga nan sai ka fara rabawa, to me ya bari? Ya bar kaza, ya bar kaza, to wane yana da kaza, wane ba da shi ba, wane har da shi, wane hakan ne ake yi. Amma da an ce ka iya, eh ka iya, kai wane yana da kaza, yana da kaza, ya taso ya ce bai reda ba, shi ma ya tai wajen wani ya ce ai yana da, kai kuma ka ce bai da, kuma an rabe an raba. To kaga za a jawo ka a kai ka gidan hukuma a ce kaka aka yi ka raba, kuma baka tabbatar da waye ke raye ba waye bai raye, ko kuma waye ke raye lokacin da mamacin ya rasu. Da ana gadan gado, shi yana can gado amma kuma ya rasu, to kaga ba za a ce ba zai ci gado ba, saboda wancan da yake cin gadon sa ya riga sa rasuwa. To shi ma zai ci gado, kuma waɗansu ma su zo su ci gado, waɗansu su zo su, haka za a yi ta yi. Za ka idan gado ya tashi, gaskiya abin da muke ba da shawara a ga wanda suka iya sai su raba, ko a je gida alƙali a raba. Wannan ya yi kwanciya hankali saboda can hukuma ce, nan kuma ana iya jawo ka a ce bai rabu ba. To To wannan ita ce mas'ala mushtaraka. Kaga ma ba mu ce ba ga da take ko an dai tsaya a nan. To ya ka zo wajen ka, ka san me ya kamata ka ce, in can ne kuma a san me ya kamata a ce. Allah yake cewa min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar, bayan wasiya wadda wannan mamaci yayi, sannan kuma bayan an cire basukan da ake biyarsa, ba wasiya ba wadda take ta cutarwa. Wasiya ta cutarwa ita ce mutum ya yi wasiya fiye da sulusi, don haka ba za a zartar da ita ba, ko kuma ya kusa rasuwa ya yi ta sa waɗansu kuɗaɗensa cikin waɗansu ababe daban-daban don ya rage ma waɗanda za su ci gado dukiya. Wannan ita ce duk tana cikin wasiya wadda take ta cutarwa. Wannan idan an ganta ba za a zartar da ita ba ta wata sulusi, ko kuma mutum ya yi amfani da damar da ya samu ta kan ya rasu ya ce a yi masa wani abun da baya da kyawu. Tana yiwuwa a gina masa wani gida haka na abubuwa, ko kuma a yi a sa kuɗinsa cikin kaza inda babu amfani cikin musulmai ba za su amfana ba, al'umma ba za ta amfana ba, wurin da yake haramu, shi ma ba za a zartar da wannan wasiya ba. Allah ya ce wasiyatan min Allah, wannan fa wasiya ce daga Allah, wallahu alimun halim, Allah madaukakin sarki masani na, sannan kuma Allah mai haƙuri ne. Wannan ayoyin guda biyu, kamar yadda Imam Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an yake cewa su ne umda game da mas'ala ta gado, da ayar ƙarshe da kuma sauran ayoyin da za su zo a nan ana a can. Wannan shine bayani akan gado na ɗiya da ma'aifa da kuma ma'aifan mamaci da kuma ƴan uwan mamaci da kuma matar mamaci da mijin mamaci da ƴan uwansa na wajen uwa, ƴan uwansa na wajen uba ko na wajen uwa ɗaya uba ɗaya, suna ta a ƙarshen wannan sura. Wannan shine a taƙaice ƙwarai game da wannan ayoyin, duk da yake na ga wasu kama ana dai haka ana ta duk su gane ma mina da ake nihi ba, waɗansu kuma ba laihi da yake karatu yake ya an kai naka kaje da kai ake ya kai kuma gaba kaje, to ba dai laihi kan dan ka kai kana ganewa. Abinda muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka. Wannan ɗaya cikin adadi mai yawa ne na mas'ala ta gado. Kenan dai karatu bai ƙare ba, yanzu na za a fara ko ma aka menene ake ta aka fara ko za a fara. Da haka kowa ya je ya nemi malamin wajensu ya sai littafi na gado a koyar da shi. To abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada, inda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya sanya mana albarka a karatukanmu, Allah ya sanya mana albarka a ayyukanmu. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu da dukkan shari. Allah wannan ƙasar tamu ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu arziki mai albarka. Allah ka taimake mu da taimakonka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.